Salamu alaika annabina, wayyo Allah annabina, wayyo annabina. Mai jiya, mai yawa har da gobe, makagin kurma shi da bibi. Allah shi da bibi, baiwa rahamar ka kaban na sharbi, ruwan kudirar ka kaban na kurbi. Makwantan kanka a nan na rabe, ka yarda na yau ba ya ɓoye. A kwada gwani sanadin zuwa na. Mai juya zamani ko da yaushe, fara kula na hana ni rushe, cikin halararsa kasa na bushe, ko kafin sharri toshi gare ni ka yarda ta tashi cikin fadar sirrin aba. Sirri na yaban duban na kwashe ya zamba mai cin a ƙauna. Igwanin tsari tsara kaninka wanda ba kai ba da ɗan anaka. Ta zanen wanda kasa ɗauka riƙe ta a tafin kudirar. Ina nufin duk salatukan kanin ka shiga wanda ya fi musanka. Ka kuma gwani gun ambatanka mai walwalin da ka sharana. Ba wani juyayi a yanzu ta nan ta cinye ɗazu. Ta cinye zamanin ta ke ci.
Masu kallo da sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan gidan talabijin na White Bullet TV, kamar yadda muke kawo muku wannan shiri a kowane mako. Sunana dai Nura Ahmad Hassan, wanda ni nake jagoranta wannan shiri. A daidai wannan lokaci za ku gan mu cikin wani sabon salo na gabatarwa, kuma da taimakon Allah za mu gabatar da wannan shiri tare da Saidi Malam Nasiru, wanda aka fi sani da Malam Mai Bagadaza. Kuma in Allah ya da shi ne za mu ɗebe wannan lokaci domin yin wannan shiri na Dandalin Sha'irai. Sai dai masu kallo a yi musu sallama.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu.
A taƙaice za mu so mu ji takaitaccen tarihi.
To, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyya wa innama likulli imrin ma nawa. Assalamu alaikum warahmatullah masu kallo da sauraro. To, alhamdulillahi, ni dai sunana Nasir Ahmad Isa, haifaffen garin Kano ne ni, kuma a karamar hukumar Gwale, a Gwalen kuma Ɗorayi, Ɗorayin kuma unguwar da ake kiranta da Sabuwar Bagadaza, tana nan a cikin Jigawa, Ja'en kenan. To, nan ce cikakkiyar mahaifata, kuma na aka haife ni a nan kuma na taso. Alhamdulillahi, mun samu karatu kusan ɓangare guda biyu. Mun fara da makaranta irin wacce ake yi tun ta asali ta gargajiya, makarantar allo, domin a gidan makarantar allon muka taso. Ba uba da kaka duk jagoranta su kenan makarantar allo. Ita muka fara yi cikin ikon Allah. Daga bisani kuma muka shiga makaranta ma ta Islamiyya kafin ma boko. Aka gabatar muna da makaranta Shamsuddin Islamiyya, ita ma ta kanin mahaifinmu ce. To, ita anan muka gabatar da karatunmu na addini. Daga nan kuma har Allah ya sa muka koma gaban malamai inda ake zuwa a ɗauki karatu irin tsarin karatun soro. Nan kuma dai muka shiga makaranta ta zamani. Na yi makarantar nan Ja'en ba Special Primary School, sai kuma na je GSC Gwale, wanda insha Allah da har yanzu ana kan cuku-cukun a cigaba da karatun, ba a dora ba. Insha Allah kuma ana nan za a dora din. Wannan shine a taƙaice tarihi na rayuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Masha Allah. A sai dai ko da ji da gani an san ba bako bane kai a cikin wannan shiri ko watakila a cikin shirye-shirye makamantan irin wannan. So kamar yadda shirin yake, shin sai dai kamar zuwa yanzu ta aka shiga wannan janibi na lamarin ma'aiki alaihi salamu?
Sallallahu alaihi wasallam. To, wannan janibi ba ce to ba ma shiga ba dai, muna ga mu a tsarin ma wannan al'amari ma ce tun daga ciki ma baka ɗauko shi, inda uwa da uba a wannan janibin suke na yi wa Annabi Muhammad hidima da kuma yi masa yabo sallallahu alaihi wasallama. Mun taso mahaifin mutum muna yara irin su Alburda, su wani littafi da ake ce masa ɗan ɗarani da sauransu, ana ɗan koya mana su ishiriniya. Domin san wannan tabbas tsari ne na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Mahaifiya kuma kullum Da inda ake harka yaban Annabi Muhammadu tana zaburar da mu mu je mu. Kuma wannan shine kusan abin da ya sa muka tsinci kan harkar yabo, kuma tsintar kai kawai muka yi, muka tashi muka ga kawai muna yin yabon ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Masha Allah. To zuwa yanzu za a iya cewar sai dai rerawa taka ta kanka ko a baka ka rera a Islamiyya aka fara, ko kuwa tun a gidan da aka fara samun wannan?
To wannan haka yake. Kusan ni za ce daga Islamiyya, kuma Islamiyyar ma ba wani ne ya fara bani na rera ba. Ni na fara rubuta a bata tun ina zaman aji na Islamiyya. Zan rubuta in ba makarantar kuma ta karɓa. Cikin ikon Allah malaman suka ba mu haɗin kai. Idan na rubuta na bayar, za a karɓa, za a ba wa sauran ɗalibai 'yan uwanmu wanda su ma za su yi. Har ma ta kai wata ranar sai ɗaliban waɗanda suke ko muke aji ɗaya ko wanda suke ƙasan mu ko saman mu suke da buƙata, sai su bani karin wa'a, su bani waƙar da suke so, har ma irin da ta fim in suka bani kuma zan canja ta in juya ta, sai in ba su, sai su gabatar da ita a Islamiyya kamar makarantar mu da ta Shamsuddin. Kusan haka dai shine tsarin da aka fara insha Allah.
To ko za a iya tuna wannan ta farkon da aka fara rubuta?
Wai wai wai, babban aiki. Ai tuna kasidar farko yanzu ni kaban aiki babba, saboda ni na in baka manta ba maganar farko na ce tun kawai tasowar da aka yi a cikin wasan mu ma na yarinta, ta muka tara sai ya zama irin tsalle-tsallen da ake akan yashi to mu yaban Annabi muke wata kawai sai ya zama haka. Irin kaji wata kasidar wancan da ta wancan, kai ma ka haɗa taka kai kaga baka ce ga taka ta farko ba, amma dai ma iya kiyayewa daga lokacin da muka fara majalisi wata kasida, amma ba ita ce ta farko ba. A Islamiyyar mu zan iya kiyayewa ta farko na ɗauki wata waƙa fim na canja ta na ba da ita a makarantar mu ta Islamiyya ta, ni ma ni na buɗe ta aƙalla yanzu shekara 18 zuwa 19 da buɗe ta. To ita na fara bayarwa, zan ce a iya kiranta ta farko a makaranta. A majalisi kuma ina da kasidin da ba zan ce ga ta farko ba gaskiya wannan shine.
Ga ta farko
To wannan ita ake da buƙata a bayar.
Eh, za a iya.
Ana ce mata to waƙa ce ta makaranta. Nana Khadija muna murna, mu murna muke ta yi wa manzo, murnar maulidin habibi nabina. To ita ce kasida ta farko a Islamiyyar da muka fara gabatarwa insha Allah.
Za a iya tuna wasu baitoci a cikinta?
To wannan kuma shine babban aiki inda abin da ɗan Gaskiya baitocin ba lallai su zo ba.
Gaskiya ne. Na'am.
Na'am.
Zuwa yanzu an kwashe kamar shekara nawa da fara taka wacce kake rubuta din, tun daga ita wannan ta Islamiyyar zuwa yanzu, kamar shekaru nawa na rayuwa ka ɗauka kana rubuta ta?
To a taƙaice dai ba na ce ba na iya kiyaye su ma dai shekarun ba, amma za a iya ɗaukan shekara irin 18, 17 na fara rubutawa da kuma rerawa.
Rerawa.
Alhamdulillah eh.
To kamar kasidu nawa za a iya kintace? Na san dai yawansu ba za a iya cewar ga adadinsu ba, amma dai a kintace watakila kamar za su kai adadi nawa da na rubuce da waɗanda aka buga da waɗanda ba a buga ba kenan?
A san albanka da almajiri wanda kuma sai a hankali kwaikwaya ake a wajen malamai.
Allah ya saka da
To kwanaki dai na fara ɗan ƙididdigewa waɗanda suke hannuna, na samu ko guda 60 ne wanda suke a hannuna. To su ne na iya kiyayewa, su ne iya kasidin da suke a hannuna.
Na'am, guda 60.
Ya guda 60.
Sai dai masu kallo za su zo su ci wata kasida guda ɗaya wacce za a yi musu mabuɗi ko kuma a rera ta a cikin kasidu, wata a zaƙulo wata ta musamman a rera ta.
Na'am. To bugaggiyar ake da buƙata ko kuma wacce zan yi da baki?
Da baki za a yi ta.
Da baki ake da buƙata.
Na'am.
To alhamdulillah.
Ga masu bandiri za su buga.
To shi
Sai a yi ta kamar baiti huɗu ko uku haka.
To wannan yayi insha Allah, sai a samu sai a yi din. Ya Rabbi salli ala man miftahu aljana annabi al-azam ya Rabbi Allah. Ar-Rahmani mai ba da maqami ya ɗauke zulmi ga yayan zulmi ayan alkarimi ya nuri zalam ya Rabbi Allah.
وصحبه وأزواجه ربي وأصحاب الصفا كي يا ربي وأبي وأمي وأبي وأمي يغفر لهما وارحمهما يا ربي الله.
Masha Allah.
Masha Allah.
Kaga wannan mai sauraro da masu kallo za su tabbatar da cewar Mai Bagadazan ne ya shigo kenan. Kuma sai dai a cikin kasidu akwai abin da ake cewa bakan damiya, ko wacce shi sha'iri yakan ji shauƙi fiye da sauran kasidu watakila in yana rera. Ko sai dai yana da wannan zaɓaɓɓiyar?
Eh to, kusan ai shi da sha'iri wanda inda yaban annabi yake sallallahu alaihi wa sallama, ya rubuta yabo har ya kaddara cewar zai iya fitar da shi jama'a masoya su saurara. Na tunanin cewar duk wacce yana jin shauƙinta da jin daɗi kuma in yana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wannan, to kowace in muka yi muna jin daɗi. Amma bakan damiya a wajen mutane da kuma waɗanda za a ce ita ta sa wani ya san kama ko ina ya ji ake yi aka yi wannan ƙasar ya san kai ne ko a ina ne ko bacci yake, to za a ci lalle wannan wani ne, ba ko da an gan shi a fuska ko ba a gan shi ba, saboda jin wannan kasidar tasa. To na ga ba za ta wuce kasidar nan da ake cewa Ummu Sharfa ba. Ita ce wacce shekara da shekaru dai kusan shekara 8 ko 7, ita duk wanda ya ji ni ko da na yi sababbin kasidu inda zan yi ta an san to ita ce bakan damiyar ta mai Bagadaza ne.
To za a iya rera mana ita?
To eh, lallai kwa sai a rera ta.
Masha Allah.
Ummu Sharafa, ni gaishe ki nake, ya na Fatima wallahi. Alhamdu ya ɗaya, sarki guda ɗaya, mahalicci na duniya, banda ɗako guda ɗaya, ba a yi masa kishiya, ya ɗaya ta shi ne ɗaya, ba in ta ba da ba Allah. Eh, salatu ma'aiki sai gama zo ainihin dai adadi na kullum ga imamul kullu kai, eh Allah kai da ga mai ta ba da Allah. Eh, ya zo karɓar ainihin gurin ki na so kira ki ce na ki ban sirrin manzo ya ga ba ni ki ni a fadar ki ba da dan Allah. A gare ki nake kwalle wallahi ba ni saki sun da ku suna kai ai Allah ya daidai, annabi ma ya daidai, i wallahi ba da na da. Kai in ba Allah ba, ba a san taɓa da ba ta ba mai haifa a Muhammad dan babba kuma cikin ta yi gaba kai a kan aka na duba ba kamar kai ta ba da ba. Wassalam.
Masha Allah. To sai dai wannan amshi na Ummu Sharafa, watakila za a iya cewar ya aka samu wannan amshi?
To alhamdulillah, lallai to ita wannan kasidar alhamdulillah ma ina ga ko waɗanda suke tafiya da ni masu san tsarin sirrin da Allah maɗaukakin sarki ya bayar a cikinta ba, wataƙila a yau ne na farkon faɗar yadda al'amarin yake saboda sha'anin an mun kuma tambaya irin daidai bigiran da ya dace. To wannan kasida gaskiya karanta ni ma yanzu bana ce ga tsari, kawai dai ji ne ina yi.
Ji kai kana yi.
Eh, kawai ji zane ina yi, kuma liɗifin da Allah ya mun da shigar da na rubuta ta da gama ta ban wuce awa 1 ba kuma na gama. Da na fito ma na zo na duba ban ma san wasu baitukan ni na rubuta ko ban na rubuta ba. To wannan ne wa Allah godiya lallai, kuma sai Allah ya tabbatar min da hakan cewar wannan kasidar akwai alkhairai a cikin ta, dan mun ga alkhairan ba adadi, sai dai mu ce Allah alhamdulillah mun gode masa. To wannan shine asalin samun karin, kawai ji ne ina yi, kuma da ran da na ji Da rubuta ta da a rana ɗaya aka yi komai da komai haka yi
Sai dai wani lokaci sha'iri kowane akwai irin yanayin da ikan samu amshinsa da baitinsa zuwa ya rubuta baiti. Akwai wanda za ka ga sai yana cin abinci amshin yake zuwa masa, ko yana cikin yin wani abu. A wani lokaci ka fi samun kanka cikin shauƙantuwar rubuta, samun wannan baitin ko amshi?
To, alhamdulillah, da yawa akan wa sha'irai irin wannan tambayar. Kowa kuma akwai irin tabbas yanayin da yake tsintar kansa kuma iya. To ni gaskiya alhamdulillah yanayin guda biyu ne. Su ne suke min daɗin rubuta kasida. Da a tun farko ma na fi son wajen da ake hayaniya. Ana hira ina rubuta. In aka zo wajen da aka ana hira ina kuma da ni za a hira. Ina yi ana yi, to kuma in Allah da haka zan rubuta. To na fi son ma haka, sannan sai in zo in zauna a rubuta kasida. Daga bisani kuma ina son kuma in je in samu guri ni kaɗai wanda babu kowa a gurin, ballantana hayaniya ma bana so in zauna in yi shi. To wannan tsarin guda biyu shi yake iya bani jin daɗin rubuta kasida ta. Alhamdulillah.
Masha Allah. To idan muka ƙara gangarowa, akwai rubuta kasida kana rubutawa. Akwai wanda ake kaiwa suna duba tacewa haka?
Ai lallai akwai inda ake ba wasu tace. Da farko ka yi ta musun da dama dai tsarin a farko daga gida aka same shi. Da kasidar da aka yi, akan yi wa mahaifi ya saurare ta ya ji inda yake da gyara ya gaya maka akwai gyara ka gyara. Inda kuma ya sa maka albarka ya ma addu'a sai a tafi. Sannan kuma akwai malamai ɗaiɗaiku da ake zuwa a same su a ba su su ji, ko kuma a yi majalisi a gaban su su ji da inda yake da gyara, tunda dama ba saurin bugowa ni nake yi ba, majalisi nake da ita da mandiri. To duk inda aka ji gyaran an gyara sai mu karɓa sai mu gyara. Tunda za ka gyara ma a majalisi ba kowa ne ya gane ba. San da kai shi ko wanda ya saurare ka ya gane abin da ake. Sannan kuma akwai ƙungiyar mu ta Burdatu. Alhamdulillah kusan ni ne ma shugaban kwamitin tace kasidun ita wannan ƙungiya. Hakika lallai duk kasidar da aka ji an buga ta a nan, to sai mun je an zauna an rera ta a gaban duk sauran sha'irai da kuma malaman da suke cikin ita wannan ƙungiya. A ji yadda matsalar take, in an wani samu matsala ma ta turka turkar abin da ya rikice mana, mukan iya bin malamai wa ɗaiɗaiku na gari su zo a matsalar har Allah maɗaukakin sarki ya bamu mafita a ciki. To wannan su ne hanyoyin da ake duba mana kasidu wannan.
Kasancewar ba kowa ne yake kaiwa a tace a duba masa ko a tace ba. Za a iya samun, za ka iya tuna wani guri da aka yi maka gyara kuma ka karɓa?
Ai lallai gurare ma da yawa. Akwai wata kasida, duk da ita ba gyara ba ne wannan, kusan ma takaddama aka dinga a ciki. Ina cewa ɗan asali mai kau da datti, ni yaban karan ɗan ɗasa kenan ita ce. To sai wasu suka ringa cewa lallai ai ba mai kau da datti, wani ya ce mai kyau da datti, wani kuma ya ce mai kau da datti. Sai da aka zo har gabana an fi kwana nawa ana muhawarar, ina zuwa sai na warware musu, sai na ce kuma mai kyau da dattin ma sai ya ɗauka, tunda shi dattin baya hawa jikinsa. In dattin ya hau jikin manzon Allah ma sai ya zama ba datti ba, ya zama mai kyau. Duk dattin da iya rabar annabi to ba datti ba ne. To na haka kawai sai na ce ba, amma ba haka ba ne, an asali ne mai kau da datti. To duk sanda na zo baitin suna tuna wannan. Sannan akwai inda kuma aka yi min wani gyara, akwai wata kasida da yake cewa ba zan bi waninka ba annabi na, in ba zan buga waninka ba annabi na, in dai ga ka Muhammadi na, ba zan gane ko da guda ba. Sai na ce akwai inda nake cewa in tabbarin zance a sarki, sai aka ce min ba barin zance fa kuskure ne. Na ce ana ma faɗa kafin mai ba faɗar ya gane ya ƙarasa magana, sai na gano ƙwarai barin zance ba magana ba ce. Wanda zaka ji an cewa na yi barin zance to ba daidai ya faɗa ba. Sai ya ce in ta zubo zance a sarki. Sai na ji daɗi da gyaran da aka yi mun, kuma sai na canja shi a wajen. To da dai ire-iren su da yawa. Alhamdulillah.
Masha Allah. Kenan in aka yi wa sai dai gyara yana karɓa.
Ai lallai gyara da gudu, ko da kuwa ɗalibi na ne mu a makaranta, in ya ji ya ce min kalma kaza, ya min tambaya na gaza ko na bashi amsar bai gamsu ba, in yana da wata kalmar da zai ban wacce tafi waccan tawa kyau, inda Annabi Muhammad kowa akwai irin ƙirjin da Allah ya bashi, sai kaga ɗalibin ka ma akwai baiwar da yake da ita tsakaninsa da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wacce kai kuma baka da ita. In ya baka sai ku haɗa al'adan, sai a karɓa, sai a gyara. Ana wannan lalle insha Allah.
Kamar yadda ka faɗo ƙungiyar Burdatu, akwai wata ƙungiya da kake cikin ta ta sha'irai a Kano wacce har a yanzu ake ciki?
Eh, to gaskiya ban da wata ƙungiya sai wata ƙungiya ta tafiyar makarantar mu, ana ce mata Shara'ul Kafi. To wannan nake a ciki, amma ban da wata ƙungiya kuma ta tsari da nake a cikin ƙungiyoyi na jihar Kano illa iya dai Burdatu. Insha Allah Rabbi su ne wannan.
To idan muka ƙara gangarowa dai dangane da kamar alaƙa tsakanin sha'irai a jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya, ya kake ganin ya kamata a ce alaƙa ta zamanto tsakanin sha'iran Annabi masu yabo?
Ai lallai wannan babban magana ce wacce kuma take dagula duniyar sha'irai ita a gaba ɗaya. Wannan abu tambayar na ji daɗin ta sosai. Yana da kyau lallai su sha'irai su ne ya kamata su masala tsarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, tunda su ne suke faɗar manzan Allah har suke mutane wa'azi, kada zama mu zama ƙaulun bila amalin inda ake faɗa. Lallai su ne ya kamata su zama suna da alaƙa mai kyau ta girmama junansu da ganin ko uwa ɗaya uba ɗaya. Bambancin aƙida ko bambancin matafiya wannan ba hujja ba ce za ta baka cewar kawai dan wani ba a tafiyar ku ɗaya ba, ba aƙidar ku ɗaya ba, ya zamanto yana sha'iri kana sha'iri, gaba ta shigo ta shiga tsakaninku. To wannan kusan ina tunanin bai zama ma tsarin Annabi ma ake kai ba gaba ɗaya. Inda gaske ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi a koma waccan maganar ta Allah subhanahu wataala, wa tasmu bi hablillahi jami'an wala tafarraquna. Kuma ina tunanin babu wanda ya fi dacewa a ce suna kan wannan tsarin irin waɗanda suke masala tsari na yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda shi yaban Annabi Muhammad abu ne mai tsada. Kuma tunda abu ne mai tsada, kai kuma da Allah ya zaɓe ka, sai an zaɓe ka za ka yi shi. Kai da Allah ya zaɓe ka saka ka a zirin waɗanda za su yabi manzon Allah, to lallai yana da kyau a ce kana da tsari na kyakkyawar ɗabi'a, tunda an ce imtaza sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya bambanta da abubuwa da yawa, yana da gaskiya, yana da riƙon amana, da kankan da kai. To zama kana da waɗannan ɗin kuma da ala kyautata alaƙarsa da mutane. Allah ya kalla ya ce masa wa innaka la ala khuluqin azimun. Allah ya gaya manzon Allah. To irin kyautata alaƙar da ya da kowa, ya zama to duk sahabbin da ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ta cewar Annabi shi ya fi so ba wani ba, haka aka. To mu ma yana da kyau a ce duk sha'irin da ya zo wajen ka ya gane cewar shi ka fi so, wancan ma in ya zo shi ka fi so, ya zama baka da matsala da kowa, ya zama kuna da alaƙa da kowane sha'iri, kuma alaƙa ba ta nesa ba, ta kusa, saboda waccan alaƙar da Allah ya haɗa ku ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shi dan uwanka ne na Allah, dan uwanka ne na Annabi, wanda zai maka ranar da mahaifinka ba zai maka ba ranar alkiyama. Wannan da hadisai da yawa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗar irin waɗannan abubuwa. To amma muna da matsaloli da yawa wanda kuma muna kaiwa Allah ƙara ko kuma kukanmu cewar Allah Maɗaukakin Sarki ya daidaita duniyar sha'irai, yanda wannan masifa take ta kunno mana da dan ba zai yiwu a ce an yi shiru ba a faɗa ko ka rarrafe kaza kaza. Akwai wannan matsala. Tambayar da kai lallai akwai ta a tsarin sha'irai, babu ƙaunar juna a tsakani. To lallai yana da kyau a ce su sha'iran sun haɗu, sun haɗa kansu, domin idan sun haɗe kan nasu, Allah Maɗaukakin Sarki zai fi taimakon su. Wanda duk ya haɗa kansa a ko menene, in dai kun haɗa kanku, to Allah zai ba ku kuwa da ƙarfi, kuma sai kun ci nasara abin da kuke. Idan kuma ku yi haka ba, to sai ku ga abin da kuma saɓanin abin da kuke da buƙata gurin Allah, kuma za a je lahira da yawan waɗanda wasu za ka ga sun kuke da yawan yaban Annabi suke, za su je su baran-baran da Annabi ranar alkiyama. Ga wannan mai gari yawa ya kuma inda kana son Annabi ka faɗa a bakinka, to aka ka ɗabi'ar kama Annabi Muhammad. Allah ka bar mu da manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sai da za ka samu dama a ce ga sha'iran an tara su, an duka sha'irai, me za ka gaya musu ko wane saƙo za ka faɗa musu domin a ga an ɓarke, an gyara ko an ɗinke wannan ɓarakar?
Ai lallai wannan da za a tara sha'iran duk Kano, kai duk duniya gaba ɗaya, in dai zan iya tsaya a gabansu, to ba zan ji tsoro ko kunyar gaya musu gaskiya ba akan cewar ko wannan maganar na faɗa ita ce mu so junanmu dan Allah. Ita ƙauna ta dan Allah tafi komai gurin Allah. Yana son masu ƙaunar junansu dan Allah. Da ayoyi da yawa da hadisai da yawa da Allah yake masala irin waɗannan al'amurori da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada a irin garaɓasar da masoya dan Allah suke samu, kuma za su gani ranar alkiyama. To za mu gaya wa sha'irai cewar mu so junanmu dan Allah, kuma mu masala abin da muke Faɗa a bakinmu muke cewa Annabi yana da kaza, Annabi mai kaza ne, Annabi mai kaza ne. To zan cewa duk sha'iri, duk sha'iran da aka tara a gaban su, to mu koma mu kwaikwaita wancan tsarin. In kuma muka yi haka, mun tsira duniya da lahira. Wannan ina da wannan hadafin ku, in Allah ya bani dama kuma zan gabatar da shi, ko da ku a tsarin yau.
Allah ya tabbata.
Amin dan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya sa mu dace. Sai bi a cikin ƙasidunka da kai bayan Annabi alaihi salam da Nana Fadima alaihi salam, akwai waɗanda ka yi wa kamar ahalinta ko sahabbai da makamantansu, iyayen manzon Allah?
Ai lallai, aikin kenan. Ai na ga ba wanda ba mu yi ba. Mu masharabin da dai dama Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya san mu kuma ya san mun fi ƙarfi tsarin mu da yaban manzon Allah. Ƙarfin mu kuma ya fi ga mu tafi gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko da inda duk wanda ya san mu ya san muna nan a tsarin Ahlul Baiti. Sannan kuma sahabban ma muna tare da su, kuma muna yaban su, muna yaban sahabban Annabi, na yabi iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma kusan ma a wannan shekarar kasidin mahaifan Annabi da su na ringa komai, tsarin ziyara ta maulidi, tsarin maulidi na ma a irin riyala da ake yi a ba yara kasida siran maulidi, to ta mahaifiyar manzon Allah da mahaifin manzon Allah, makarantu na guda biyu, duk aikin da nake to wannan kuma dan neman albarkarsu.
Allah ya kara musu yarda.
muna kan Wannan tsari. Amin, amin.
To masu kallo za su zo su ji wannan kasidar da aka yi wa iyayen Annabi alaihi salam.
Na ba da ita a buge.
To a rera da
A rera ta da baki. To alhamdulillah. Assalamu alaikum. Bismillahir rahmanir rahim. Nana Amina, salama alaiki. Assalatu alaiki, a fadar dangi na sha'anina. Ya masanin fili da na ɓoye, sarki mai korar tawaye, raba mu da dukkan yan maye, wanda suke ƙin manyan iyaye, wa biyawa yayan barna. Allah ya yi duk wani tsoro, ka bani ƙarfi a harshe na rero, na zamto mai fasa duk wani taro. Ai duk taron makiya fasikawa in wuta ne makiyanta Amina. Ya faɗi ma salama alaiki, yau zan wake silar tsarkinki, a gida banna nake ƙarin shauki. Ya abu na da ke san bani da sauƙi kan makiyan ku cikin zance na. Sayyidi Abdullahi, dole ne in gaishe ka, kazo da babban sarki. Masanin komai mai iko, Allah ka ba da karko, wani sabo zan mimmiƙo, baiwa hikima duka sako a gare na Allah duku zan waƙe abban sarki. Shi abban mai yi wa Allah da kuke. Shi abban mai yi wa Allah da kuke masa babbar illa, ta raba shi da sarki Allah. Salatu wassalam.
Masha Allah.
Alaihi wasallam.
Za a iya cewa an yi wa ka yi wa da yawa sha'irai wayo, ka tattare bayan ka yi wa Annabi alaihi salamu da iyalan gidansa, ka kuma gangaro kan da yawa. Za ka ga sha'irai wasunsu ba sa Yin wannan kiba. Wannan za a iya cewa wata dabara ce ko wata hikima ce aka yi samu wannan tunanin?
To, a ce dai kawai wani lamuni ne na Allah subhanahu wata'ala in yayi wa mutum, ko da ya so ko bai so ba, ko ya sani ko bai sani ba, sai gan shi akan wannan tsarin. To na iya cewa lamuni ne na Allah subhanahu wata'ala da ya mana wannan, kuma muna gode masa. Wannan shine.
A cikin ƙasidun akwai wani gaba da kake cewa ya zo da babban sarki, ko za a yi wa masu kallo bayani kamar ya zo da babban sarki?
Sallallahu alaihi wa sallam, na nufin Rasulullahi.
Sallallahu alaihi
Duk wani sarki a bayan annabi yake, kuma ba ma wani sarkin ga manzon Allah. Shine to sarkin duniya, shine sarkin lahira, mai mulkin duniya kuma mai mulkin lahira. Shine ce Annabi Muhammadu shine babban sarki. Muna kallon sa mu a babban sarkin da ya fi kowane sarki. Duk kowanne ne ba shi da ba wani mai rawani in ba manzon Allah. Babu ko wani mai mulki in ga Annabi Muhammadu. Dan duk wanda ka gani da mulkin da sarakunan da komai, arzikin Annabi Muhammadu suke ci. Dan haka to shine na cewa Annabi Muhammad babban sarki. Ina kallon sa ni a sarkin duniya, a sarkin lahira. To wannan shine dalili na. Ina nufin manzon Allah ke.
Sai Abdullahi.
Sai dai Abdullahi, shi ko mahaifin Annabi Muhammadu nake nufi, sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ƙara masa mutunci da yarda, ya ba mu albarkacin su.
Akwai wata kasida taka da na ji a ciki kana cewa bari in tsalle da juyi in faɗa kogin.
To ita ce ana cewa lalle dan Amina kenan. Bari na tsalle da juyi in afka kogin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daɗi ne yayi daɗi. Ana yaban Annabi Muhammadu. Ka faɗa, ka faɗa, sai ka ce to kawai bari ma to na yi tsallan na yi juyi saboda murna da biya gantuwa da shauƙantuwa, tunda mun samu bishiya ta taho dan ƙaunar manzon Allah, ta girgiza, ta yi ladabi ga manzon Allah. Mun samu barewa an faɗi manzon Allah ta yi dara, ta yi murna saboda Annabi Muhammad, saboda jin muryar manzon Allah. To mu sai muka ga cewar ai dabba da kuma abin da yake sandararren abu ai bai kai mu ƙaunar manzon Allah ba, kuma ya kamata mu aka ba manzon Allah, ya zo kuma a irin zubin mu da tsarin mu. Don haka sai muka kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, jin daɗin faɗarsa da muka yi, sai ce to alhamdulillah, bari na tsalle in yi juyi in afka kogin ƙaunar manzon Allah. Kaga ba fitowa kenan. Allah ka bar mu da shi.
Idan muka gangaro dangane da gayyatar maulidi, akan samu wasu sha'iran a gayyace su maulidi sai su gaza zuwa ko kuma ba su tare da aiki ɗan aiki cewar ga uzuri ba. Wasu sukan yi ƙorafin haka. Shin ya Mai Bagadaza yake ji da irin waɗannan ƙalubalen?
Alhamdulillah, to kusan dai ni bani daga cikin wannan tsarin maulidi, da yaro da babba da talaka da mai kuɗi, wanda ya gayyace mu maulidi muna ƙoƙarin halarta zuwa wajen maulidinsa, kuma ko da abin hawa ko babu, in dai wajen kafar mu za ta iya kai mu, nisan bai kai ba je ba da kafa ba. Ba inda ba ma zagaya, duk abin da ya shafi cikin garin nan ma iya, duk inda a ƙwaryar birni ne zuwa abin da ya shafi bayan badala, to duk inda ake taka kafa a ji, ko babu abin hawa, ba kuɗin abin hawa, za mu taka mu je da kafar, muna amsa wannan gayyatar. Kuma alhamdulillah, duk wanda ya gayyace mu maulidi muna zuwa masa maulidi sosai, kuma ba tare da ko wulaƙanci ko cin wani ba, ko ma neman komai a wajensa, muna neman yardar Allah da ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika mu muna amsa wannan gayyatar, kuma ba mu cika samun cin karo da irin wannan matsalar ba, sai dai sau ɗaya na taɓa samu wani ya kira ni a waya, muna gaya maka maulidi ba ka zuwa, ko sai mun haɗa ka da mace, sai ne to wani abin har gobe yana nan a cikin raina. Kuma ya bawa macen kuma ta kamun da ki zuwa, saboda ya kaddara cewar ba dan annabin zan je ba sai dan mace. To irin wannan shine kalubalen da fuskanta, amma duk wanda ya gayyace ni ba inda ba na zuwa, kuma alhamdulillah mun samu wannan shaidar ko a bayan idan mu ana mana wannan shaidar, kuma kai ma ka zama shaida ma Nura.
Allah ya saka. To kamar majalisi, ana gayyatar Mai Bagadaza majalisi?
Ai lallai ana gayyatar ta majalisi ko da yaushe mako. Kuma muna fita majalisi muna yin sa insha Allah.
Masha Allah. Yanzu kamar Malam Mai Bagadaza yana da khalifa ko waɗanda suke mai za su mai gurbinsa?
To alhamdulillah, akwai kalifofi waɗanda suke gabatar a yanzu ma haka, su ma suna gabatar da majalisi. Muna da wanda suke har a nan ma Madobi Local Government, kuma akwai waɗanda muke tare da su haka a gida da ma har da mata ma insha Allah. Akwai kalifofi maza da mata.
Akwai waɗanda ake bawa ƙasida kamar mata waɗanda sukan karɓi ƙasida su buga. Akwai waɗanda Mai Bagadaza yake bawa ƙasida su je su buga.
Ai lallai akwai su wanda ma har ƙungiya aka buɗe musu, tana nan sunanta Insanil Kamil sallallahu alaihi wa sallama. A cikin su ne duk wacce take da buƙata sai a rubuta mata yaban, sai a bata, sai a kuma kai ta studio ma ta buga. Wannan akwai wannan tsarin insha Allah.
Na'am. To Mai Bagadaza, akwai sha'irai mabambanta, kowa akwai abin da yakan ji a zuciyarsa yayin rubuta ƙasida. Wani lokaci mutum yakan rubuta ta don ya isar da saƙon zuciyarsa, yayin da mai sauraronsa ba lallai ya fahimci wata kalma da ya yi amfani da ita ba. Wani kuma yana yi ne ko a ji ko an fahimta ko ba a fahimta ba, shi dai ya faɗa. Wani kuma zai ga yaya za a iya rubuta, in ya dai zai buga to zai daidaita harshensa ne don mai sauraronsa ya fahimci saƙon da yake zuciyarsa. Wanne daga ciki, a wane ɓangare Malam Mai Bagadaza yake?
Ai lallai ni a ɓangare na tun farkon aiki na gaskiya kasida ta tafi ga nuna kawai ya zami mu tafi cikin ƙaunar Annabi Muhammad, kawai nuna maka ga yadda Annabi yake, ka ƙaunace shi.
Sallallahu alaihi
Kasida ta kusan haka take, masu saƙon kaɗan ne, illa iyakaci in na samu na ɗan rubuta, amma dai kullum saƙon mu ya za a yi a so Annabi, ya za a yi a girmama manzon Allah, ya za a yi a nuna maka Annabi ya fi kowa, saman kowa yake. Daga bisani ko muka juye yanzu muke nuna wa mutane ya za a yi a gane cewar 'ya'yan Annabi sun fi kuma kowa, sun fi 'ya'yan kowa, bayan Annabi babu sama da su. To yanzu aikin da muke kenan, to shine saƙon da muke sanarwa da muke isarwa da jama'a. Alhamdulillah an aiki.
Za a iya cewa Mai Bagadaza yana yin ƙasidarsa ne don mai sauraro ya fahimta.
Kwarai.
Ba kasafai baya amfani da manyan kalmomi da za su gagara.
To na gane maganar ka, bana wannan duk kasida ta insha Allah ko yau ka fara koyar Hausa, in Allah yadda, in dai ba kalmar Larabci na saka ba, to in dai na faɗa din insha Allah ka gane me nake so in faɗa, kuma a saurare ni kuma a ji insha Allah.
Ka taɓa rubuta ƙasida ta Larabci?
Yana taɓa rubuta kasidar Larabci, amma ban yi aiki da ita ba, kawai ajiye ta ne.
Ajiye ta.
Eh, ba a buga ta ba, ba a majalisi da ita, kawai dai na rubuta ta na ajiye saboda rikita rikitan Larabci. Ka san almajiri shi kuma ba ya zo yi abin da zai zo kuma a ta samun matsaloli ba, alhamdulillah.
Idan muka ƙara gangarowa kamar ƙarshe-ƙarshe, Mai Bagadaza, wani irin abinci Malamin Bagadaza yake sha'awar ci, ko na Hausa ko na abin nan?
Allah sarki. Ta yi abinci alhamdulillah mu kowanne muka samu ci muke. Kuma alhamdulillah idan an samu din ka ba mu sai mu ci.
Kamar wani iri? Akwai wanda za ga yana son wani kaza, wani ɗan wake, wani kaza.
Eh, ai lallai to.
Kamar wanne Malamin Bagadaza ya fi sha'awa?
Wannan tambayar to mu 'yan jarida ban san dalilin yin wannan tambayar taku. Na je wani gidan rediyo ma an mun kuma na ba da amsar da. Alhamdulillah. A da yawa dai ni a abincin da na fi so, ko da ɗaliban mu a makaranta ko maulidi ake za su yi min ɗan wake. A sun san lalle ina son sa.
Masha Allah.
To alhamdulillah.
Kamar shiga ta kaya na sawa. Wani kaya Malami Bagadaza ya fi sha'awar ya ga ya shiga su, in ya shiga su to wannan shigar akan ce ko ganin sarki aje a yi.
To fa. Ta yi ai shi da Mai Bagadaza da yake almajiri duk kayan da ya ɗan samu ya yafa ma daidai ne. Ba shi da wanda wata kala ne cikakkiya da zan ce.
Kamar shiga doguwar riga.
To yanzu na gane magana
gajeriya, babbar riga da makamantansu.
Ai ba na ma sa ƙananan kayan ballantana a samu waccan. Ina shiga lallai in na sa babbar riga tana kyau, kuma alhamdulillah ana jin daɗi, ni ma ina jin daɗi. Haka alhamdulillah.
Ka fi son babbar riga?
A ba wai na fi son ta ba ne. Na fi son kaya na normal.
Doguwar
Eh, na fi son doguwar riga, amma ban fiye son, ina dai son babbar rigar amma ba ba, na fi son normal kaya haka, doguwar riga.
ba kamar
Alhamdulillah.
Masha Allah. Sai dai akwai sha'irai wasu sukan dogara ne da majalisi da aka gayyace su a matsayin sana'a. Ko malam yana da sana'ar da yake dogara da ita ba da watakila abin liƙi ba?
Alhamdulillah. To ai mu kusan ma majalisin tunda mu kaga ba ma tsarin zamani muke a ciki ba, ballantana ma mu ce kuɗin muke nema a ciki. Gaskiya ba na daga cikin wanda na ɗauki majalisi sana'a. Majalisi mun ɗauke shi abin da muke isar da wani saƙo ne na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sannan kuma mun ɗauke shi akan abin da yake nishaɗantar da ranmu.
Dan kowane ɗan adam yana da buƙatar ya samu abin da zai ringa nishaɗantar masa da ransa. Hakika mu Annabi shi ne ke nishaɗantar da rayuwarmu. Haka muke zuwa, mukan yi ajiye sana'o'in namu ma da dukkanin uzuranmu inda za mu je majalisin Annabi. Dan nan wajen haka har su ma nan, ko wajen sana'a mutum ya kiran masa waya in ce za a je majalisi, zai ce kuma zai lokacin kuma zai ajiye sana'a, kuma zai tafi mu je mu yi aikin Annabi, kuma ko da kuɗinsa ko da wannan majority. Dama mu majalisin ma in ka zo ko da kuɗinka ko babu, in dai son ƙaunar Annabin ce ta kawo ka, mun ga alamar haka, to za mu je mu maka majalisin ka kuma mu dawo cikin jin daɗi da annashuwa. Haka gaskiya bana daga cikin wanda ɗauki majalisi sana'a. Akwai sana'o'i da ake gudanarwa. Muna da gidan bulo, duk dai al'amari hankali a hankali ana samun canjin wasu kuma sana'o'in, kuma alhamdulillah muna tsarin koyarwa. Wannan su ma duk sana'o'inmu ne wanda muke a kansu.
Allah ya sa. Me yasa Malam Mai Bagadaza bai ɗauki sabon zamani, ga piano mai sauƙi mutum ɗaya zai daddanna maka ita, har yanzu yake a tsohon yanayi na buga bandiri?
To ai lallai hakika abin da isa ba ɗauki duk majority, duk wanda yake a tsarin majalisi da mandiri, in ka ga ya koma piano, ba ma a san ransa ya koma piano ba. Wani wanda ban san wasu ba, duk wanda mukan ɗan tattauna da su, za ka iya ce maka matsalar da ta sa suka daina suka ajiye mandiri ba dan ba sa son su yi majalisi da mandiri ba ne, saboda matsalar waɗanda su suke taya su aikin, masu bugun mandirin. Wani ka same shi uzuri ya same su, tunda ka ga ba harka ce ta neman kuɗi ko wannan ba, to in harkarsa ta samu ta same shi ta bambanta da lokacin da za ta fito, kaga an samu karayarsa, kuma wataƙila da shi aka saba. Wasu kuma akan samu gaskiya a cikin su yaran, sai ka samu kuma wani ya iya ɗin, sai ringa amfani da damar nan tasa ta iyawa, sai ringa wulaƙanta shi wanda yake yi. To sai wannan ta sa ya ji haushi, sai ga to ma tun daga wani tsari da aka zo da shi sabo guda ɗaya, to zai shi kaɗai ma in ya je sai abin sa majalisinsa da mutum guda ɗaya, sai ya karɓi wannan tsarin.
guda ɗaya,
To ni kuma alhamdulillah ban da wannan matsalar ta yan mandiri. Hakika suna yi mun abin da ya dace, kuma alhamdulillah daidai gwargwado. Kowa yanzu da na faɗa a baya, ko aiki mutum ya tafi na ce masa ya zo za mu tafi majalisi, insha Allah rabbi hankalinsa yana inda za mu je mu. To ni ban samu wannan matsalar ba. To dalilin da ya sa ba kuma dan wancan tsarin da ake na piano ba ya burge ni ba, ba ya yi tun da Annabi Muhammad shi ma ake yi wa, amma shine dalilin da ya sa. Amma kuma ana nan ana ta ba da shawarwari a koma, amma ina da yunkurin idan na ma koma ɗin ne da mandiri na a gefe na, wanda duk na saba yi wa da majalisi da mandiri, in ya gayyace ni mandiri zan tafi ba.
Shikenan.
Saboda in kuma ka gayyace ni piano shi ma sai in je, domin ya zama ko ina ka kana da ido a tsarin.
sai aje, akwai
To wannan shine dalilin da ya sa ban koma ba gaskiya. Ina da mataimakan da muke yi sosai, kuma alhamdulillah suna ƙoƙarin yi.
Kamar a ƙarshe ɗin, wace iriyar shawara za ka ba wa, ko shawara kake da ita ga Majalisar Sha'irai ta Kano da ma sassan duniya baki?
Na Majalisar Sha'irai ta Kano, ina nufin ina na yau tunani zan gane cewar ana maganar sabuwar Majalisar Sha'irai, ƙungiyar da aka yi ta sha'irai. Ni shawarar da nake ba su ma, lalle lalle wannan ita ƙungiya ta sha'irai da aka yi ta, domin da mu ma muna daga cikin dan da zama da kamun tambaya ina da ƙungiya, na ce ban da ita, ba na cikin kowace. Da muna daga cikin waɗanda aka zaɓa, an ban PRO ma na Gwale a tsarin shi wannan majalisar ta sha'irai. To daga lokacin da aka yi mitin ɗaya ba kuma yi ba, cewar za a yi gyararraki idan an samu matsaloli, tsarin gwamnati ta zo kun cike fam fam ɗin ma na ciki. Daga lokacin da aka ce za mu je mu karɓi ID card, har yanzu ba mu ga ID card a hannun mu ba wajen shekara 1 da rabi. To ni da gwamnatin da su majalisar sha'iran, kowanne ina ba su shawara a duba Allah, a duba Annabi Muhammadu. Tunda aka ce Annabi Muhammadu za a yi wannan aiki, lallai a cire wani abu, kuma kar a kalli rai nafsu, kar a kalle ta. Lallai lallai a wannan aikin da aka yi ƙuro za a yi wa manzon Allah, a yi shi da gaske. Su kuma ƴan uwan mu sha'irai da aka sa su a tsarin, wajibin su ne lallai ne su taka rawar gani akan wannan tsarin. Idan suka yi haka, sun taimaki kansu, sun taimaki duniyarsu, sun taimaki lahirarsu, domin tsari ne na Annabi da aka sa su a ciki. Ana kallon cewar su wasu manya ne a wannan tsarin aka saka su a ciki. To amma dai gaskiya yanzu an ji shiru, ba wani tsari da guda ɗaya da aka ɗauka a ciki wanda aka ba mu shi a rubuce muka ciki muka ga ana aiwatar da shi a ita wannan jiha tamu ta Kano. Da su kuma wannan majalisa, musamman su sha'iran, ina ba su shawara su yi wa Allah, su yi wa Annabi, su kalli duk abin da yake tsarin da zai ba wa tsarin lamarin manzon Allah ci gaba, su dage Su yage dantsansu su yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan shine a taƙaice shawara ta kan wannan tsari na majalisar sha'irai.
Masha Allah. Allah ya saka da alkhairi. A madadin shi kansa bakon namu Sayyidi Malam Nasir Mai Bagadaza, sai a masu buga masa bandiri ɗaya 'yan rakiya kenan, akwai Isa Mai Bulala, akwai Malam Suhail Bala, akwai Malam Abdulrashid Aliyu, sai Malam Nasiru Tijjani wanda aka fi sani da Alhaza. A madadin shi kansa gidan talabijin na White Bullet TV, wanda a cikin wannan gida ne muke gabatar da wannan shiri na Dandalin Sha'irai, nake cewa wassalamu alaikum warahmatullah, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu.
Lale da ɗan Amina Mukhtar mai Madina.
Lale da ɗan Amina Mukhtar mai Madina.
Bismillah ya ilahi Allah Ubangiji na.
Lale da ɗan Amina Mukhtar mai Madina.
Roƙon gaban wasiya nan wata annabi na.
Lale da ɗan Amina Mukhtar mai Madina.
Ƙaro salati a gare shi annabi na.
Lale da ɗan Amina Mukhtar mai Madina.
Aminci ga sahabban ɗan Amina.
Lale da ɗan Amina Mukhtar mai Madina.
Auliya zan saka kuma da sa annabi.
Lale da ɗan Amina Mukhtar mai Madina.
Nai tsalle da juyi in auka gurin ƙauna.
Lale da ɗan Amina Mukhtar mai Madina.
Annabi nake wa barka da zuwa hasken ido.
Lale da ɗan Amina Mukhtar mai Madina.
Abin haihuwa wurin saboda annabi.
Lale da ɗan Amina Mukhtar mai Madina.
Har da Musa har da Isa wallahi annabi.
Lale da ɗan Amina Mukhtar mai Madina.
Ka wuce shi kamar ka annabi.
Lale da ɗan Amina Mukhtar mai Madina. Lale da ɗan Amina Mukhtar mai Madina.
Ba haihuwar sa Allah ya
Lale da ɗan Amina Mukhtar mai Madina.
Alaihi salatu wassalam.